Masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da wani dattijo a tsoho, ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya wanda sun ga jiya sun ga yau, kuma suna ɗaya daga cikin wanda sun ka taimaka wajen a zaman ƙasanmu a matsayin tsinciya maɗaurin ki ɗaya, kuma suna ɗaya daga cikin wanda sun ka taimaka wajen ganin cewa an samu zaman lahiya a lokacin da suna matasa. Baba, za mu so ka fara gabatar mana da sunanka da kuma kai wane ne.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Sajan Ladan Ibrahim, ritaya.
To baba, Sajan Ibrahim retired.
Yes.
A sajan na 'yan sanda ko na Na soja.
Na soja.
Ko ba za mu so mu ji kaɗan ko mu ji wani abu akan abin da ya shahi a rayuwarku, musamman ta gidan soja, lokacin da kuna a fagen daga.
To, farkon harin ne ni na shiga soja a cikin garin Gusau a shekara ta 1980, 1968 na shiga soja.
Kenan shekara
13 ga watan uku.
Kenan ina fahimce ka baba, shekara 8 bayan samun 'yancin kan Najeriya.
Yawwa, to lokacin na shiga soja.
To ya shiga aikin ya kasance?
To, magana gaskiya, ga shiga aikin ga lokacin mu mun shiga cikin sha'awar shauƙin mu je mu kare arewa, mu kuma kare addininmu na musulunci. Shi ya yi mana shauƙin mun ka shiga.
To ya faɗi tashin shigan ya kasance?
To, na farko dai nan da an ka fara ɗaukar mu nan MTD na lokacin 'yan doka, da aka ɗebe mu aka tai da mu Lagos, mu 2000 aka ɗiba cikin jirgin ƙasa wanda ga ɗaukar shanu. Daga can da muka je Lagos sai aka rarraba mu, wasu an kai su wurare daban-daban, amma mu ƙasar Inyamurai an ka kai mu wurin training, ana ce mu wurin Agu. Agu aka ce mu.
To bayan kun yi training kun ƙare, ya kun ka fara aiki?
To, an rarraba mu wurare-wurare, wajajen wuraren fama muka tai. To, wasu daga cikinmu Allah ya yi musu tsawon rai har sun kawo irin yanzu. Wasu kuma ba su wuce sati guda ba Allah ya sa rayuwarsu ta ƙare ta wannan hanya.
Daga ranar da kun ka hito a matsayin cikakkun sojoji, da wani aiki kun ka fara?
To, a lokacin nan mu dai farko wanda ya yi mana training, Major Abacha, shi a training commander ɗinmu. To, galibinmu kamar wadda kaji na ce ma, an rarraba mu wuri-wuri, an kai mu bakin daga. To, yawancinmu wasu Allah ya musu tsawon rai, wasu kuma ta wannan sanadi rayuwarsu ta ƙare.
To kai baba, in na fahimce ka kenan, ku da kanku a kun shiga a fagen daga kuma an fafata da ku?
A ƙwarai, ni misali abinda aka ce ma a tahi a yi yaƙi, aƙalla na tai so tara.
So tara yaƙi?
Eh, so tara.
A kamar wani irin yaƙi kun kai a lokacin?
Eh, wato abinda yaƙi na ɗiba ko ake a kai ko a ce ku huskanci abokan gaba.
Su ne abokan gaban?
Waɗanda sun kai ma ƙasa tawaye, misali Inyamurai sun ka yanka ƙasarsu, mu kuma muna buƙatar mu dunƙule, muna buƙatar mu dunƙule Najeriya ta zama abu ɗaya.
Kenan ina fahimci baba, lokacin yaƙin na Ojukwu an kai, da ku an kai shi?
Da mu an kai shi.
To ya kun ka ci nasara akan abun?
To, abin da ya sa mun ka ci nasara abu biyu ne zuwa uku. Na farko dai mu mun shiga da kyakkyawan niyyar duk sojan da a wannan lokaci cikin soja 10, guda tara ya shiga ne don ɗaya mai da ƙasa guda, bai shiga don neman kuɗi ba. Sannan kuma nan arewa musulmi da kiristoci suna ta yi mana du'a'i Allah ya sa mu yi nasara. Sannan manyanmu da mu duk da kyakkyawan niyya mun ka shiga, saboda haka Allah ya taimake mu mun ka samu nasara.
To ko baya ga yaƙin Ojukwu wanda kun kai a lokacin, ko akwai wani yaƙi da kun kai daban wanda bai shahi na cikin ƙasa ba?
To, akwai wasu daga cikinmu, wasu sun tai Sierra Leone, wasu sun je Gini, an tuttura su, amma ni Allah ya sa ban tai ba. Iyakan wanda na yi na cikin ƙasa.
To masha Allah. To bayan an ƙara an ci nasara akan yaƙin Biafra, me ya biyo ba?
To bayan an kakkasa mu, wasu arewa, wasu kudu, an kama, amma ni ina daga cikin waɗanda aka kawo arewa, don 1970 aka kawo mu Sokoto. Na zauna Sokoto.
Shekara 42 da na wuce kenan.
Yau To na zauna Sokoto, kuma na zauna Argungu, kuma na zauna Birnin Kebbi.
Duk waɗannan bayan an ƙara yaƙi Argungu, duk dai kuna ƙoƙari ne na kare ƙasa kawai, ba kuma fuskanci wani yaƙi ba.
An gama yaƙi. Muna ƙoƙarin kare ƙasa, ƙwarai.
To baba, ya rayuwa ta kasance lokacin da ana fagen daga?
To lokacin, kamar da ka jira ce ma dama, shi wurin yaƙi Allah yana dibin zuciyarka da yadda abin da an niyyarka. Sai haga wata kariya ta zo gare wadda kai kana tunanin kila daga wannan, to ba wani abu ne ille wannan ƙudurin. Saboda yawancin mutanenmu mun ga sun mutu saboda ba su da kyakkyawar ƙuduri ko ga abokan faɗa ko don saboda shi yaƙi ƙa'idodi gare. Kaga mu ba mu kashe tsoho.
Ba ku mi?
Ba mu kashe dattijo, ba mu kashe wani shugaba na addini, sannan ba mu kashe mace, ba mu kashe yaro. Sai dai ita mace ko dattijon nan, sai dai in mun gan shi da makami, amma da zarar bai da makami, to ba mu kashe.
Ba ka kashe shi. To ya magana yanzu, yawanci a jami'an tsaro, musamman na soji, musamman ƙanana, suna kuka a cewa wani bi kila ga abokan gaba ko kuma ga waɗanda ya kamata a ce sun murƙushe su, amma sai su ce ba ba su umarni ba. A lokacin koya abin yake?
Abu biyu ne wanda yanzu akwai shi, can wancan lokacin babu shi. Yanzu abin da ya kawo haka, human rights, yancin ɗan adam, sannan sai siyasa. To mu ko waɗanda duk babu su. Sannan na uku, wayannan har yanzu wasu sun jahilci abin da aka yi, ba yaƙi aka yi ba.
Yaushe?
Ga yanzu ba yaƙi aka yi ba, terrorism ake kiransu.
Mene ne?
Terrorism, waɗanda suke masu tawaye kan wani abu. Ka fahimta ko?
Na fahimta ba.
Yau can ko wancan lokacin yaƙi ne gadan-gadan. In ka fuskanci daga nan, in ya kai mil 100, duk abin da an gaba gare ka, to abokin gaba ne.
A yanzu yawanci jami'an tsaro suna kuka musamman ga abin da shahi tauye haƙoƙansu da kuma abin da ake ba su, suna ganin cewa kamar ba zai ishe su rayuwa ba. A lokacin ko akwai wannan matsalar?
Eh, to abin da ya sa lokacin mu babu wannan matsalar, na farko dai mu an fara ba mu kuɗi fan 19, shi albashi. Lokacin da muka dawo wannan gida ni nan, naira 30 aka ba ga wata. Muna nan muna nan har an ka kai mu 32, har mun ka kai lokacin da na yi ritaya ana biya na naira 220.
Wace shekara baba ya ritaya?
To zan da faɗi, ban sani ba ko na abin ga 1987.
1987 a kenan yanzu shekara 1987, shekara 20 da o 35.
To su mun kai.
35 da wuce kai ritaya. Tun lokacin nawa aka biyanka?
To kuɗin albashi na na ƙarshe kamin in yi ritaya naira 220.
To waɗannan kuɗin a lokacin za su isa mutum kamar mi?
To lokacin
Za su isa kai kamar naira yanzu ta nawa?
To yanzu ban iya ƙiyasta darajarta, amma ga lokacin nan ina da mata biyu da 'ya'ya biyar, amma zan yi gwargwado rayuwa ta game da su, babu Wani tauyewa.
Tauyewa. To baba, bayan kun yi ritaya, ya kun ka fuskanci rayuwa?
To wasu daga cikinmu wayanda ba su koyi wata sana'a ba, to magazin gaskiya sun shiga cikin rayuwa mai matsaci, saboda sun saba komi gwamnati ta yi musu, amma rashin ba su koyi sana'a ba, wasu sun ɗan shiga damuwa. Kuma wasu daga cikinsu sannan ba su fara kai ga fensho ba, kaga dole da ga iyali, to kaga dole su shiga wata rayuwa. Amma mu Allah ya sa muna ɗan sana'a, to shi ya samu kaji sauƙin fire jira na ita rayuwa.
To a zuwa yanzu baba, a duk da yanzu an yi ɗaya da jikoki, ko akwai wani abu da aka ɗan taɓa?
Eh, yanzu ina ɗan yin business ɗin da nake ɗan samun taro sisi, kuma sannan Allah ya albarkace ni, Da 'ya'ya irinka wayanda ke taimakawa da abinci da sutura da magani da kuma sauran lalurar kannansu, duk suna taimakawa.
To baba, bari mu shigo cikin abin da ya shahi yanayin da ake ciki yanzu. Matsalar tsaron da muke fama da ita yanzu, musamman a jihohin arewa maso yamma, wanda jihar Zamfara tana daga cikin jihohin. Matsalar ta fara ne daga kusan in ce barayin shanu, ko in ce hillani, tsakanin hillani da makiyaya, makiyaya da manoma, sai abun ya juya ya koma kuma sata shanu, har abun ya kai ga satan mutane da kashe-kashe. Ya kaga matsalar?
To, ni har yanzu maganar da ka faɗa ma, matsalar na abu biyu ya kawo ta. Na farkon harin na gaya maka akwai 'yancin ɗan adam. Na biyu akwai siyasa. Don in an ka ɗauko tun daga shugaban ƙasa shi kai ne, kamar yadda wasu ba su fahimta ba, suna nuhin shi hito shi ba da doka a yi waɗannan abubuwa. To waɗanda abubuwa su ga tauyewa. Don misali zanga, idan 'yan ta'adda sun ka zo su kamar 300, suka zo suka yi ɓanna, suka hau ma suka gudu, to abinda wasu ga tunani wai a bi su da jirgin sama duk a kakkashe su. To ni na san gwamnati, kuma ni na san tana da jirage, amma wanga abin shi ga tauyewa, gwamnati ba za ta ba da doka a yi wannan ba. Su mutanen nan 300 in sun ka shiga, suna iya shiga cikin wajen mutum 20,000. To duk shugaba mai hankali wanda ya karanci shugabanci, to sai ya sa jirgin sama saboda mutum 300 a kashe mutum 20,000? Kaga bai yiwa. In yayi haka akwai ayar tambaya a kan shi.
To yanzu baba, me kake gani an mahita ga wannan matsala?
To abinda an mahita na farko, mu zama dukan mu mu koma ga Allah. Bayan haka kuma ni nan laihin da nika ni na sani, to in bari, kai ma naka laihin ka bari, sauran jama'a su bari, sai a zo a ta ba wai a koma ana ta dibin laihukan ga wai shugabanni ɗaya ga yi. Kai fa ka san naka, ni na san nawa, kuma ni na ƙi bari. To amma da za a bari aka dawo aka ta istighfari, to Allah zai ji tausan mu, sai a kawo wannan abin sai ya zama kamar tarihi.
Daga ƙarshe baba, a wani kira za ka yi ga su ɗaya da jikoki a waɗanda suke son aikin soja kuma suke so su shiga, kasancewar muna ji ana faɗin cewa soja marmari daga nesa? Wani kira za ka yi ga su ɗaya da jikoki masu sha'awar wannan aikin?
Zan yi Kira da su da waɗanda ba su, abin da zai a dunkule ga ɗiya, mutum ya yi ƙoƙari ya kyautata, na farko ya kyautata ma uwarshi, sannan na biyu ya kyautata ma uba ne, sannan duk wata addu'ar da ya kaso da wani ci gaba, wa'yan ga guda biyu ya kyautata musu, to duk wani matsayin da shi son ya kai, Allah zai kai shi. Galiban yanzu yara matasa, abin da ya sa ka gansu, haƙƙin uwaye aka kansu, ka fahimta ko? Sannan yaro ya yi ƙoƙari ya ci unhwanin ƙurciyar shi kamin ya kai tsufa kamar irin wanda muka yi. Ka ji ni kiran da nika musu.
To muna godiya baba, Allah ya ƙara nisan kwana.